Malamai da dukkanin al'ummar musulmai da ke da cikakken imani sun yi matuƙar nuna farin cikin su da hukuncin da aka yankewa wani bawan Allah da ya yi zancen ɓatanci ga shugaban halitta baki ɗaya, ɗan gatan Allah wanda ba a yi ba kuma ba za a yi kamar sa ba. Malamai da al'umma da ke da ingantaccen imani suna kiraye-kiraye da hukumomin da ke da ruwa da tsaki akan tabbatar da zartar da hukuncin da kotu ta yanke. Ga yadda muka tattauna da wasu daga cikin malaman jihar Kano.
Sunana Abdullahi Usman Umar Gadon Kaya Kano. Musulmi duka sun rubuta takardu wa gwamnati dangane da cin zarafi da cin mutunci da aka yi nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alƙali yayi hukunci, Allah ya masa albarka, yayi abin da ya dace, ya aiki da doka da oda ta ƙasa da kuma doka ta musulunci, yayi wa wannan ba Allah hukunci zindiki cewa a rataye shi a kashe shi. Kuma wannan shine abin da dukkan malaman mazhaba gaba ɗaya suka tafi guda hudun nan, cewa hukuncin duk wanda ya zagi annabi ko ya taɓa daraja annabi a kashe shi, kada a hargitsa musulmi a tayar musu da hankali. Kurin wannan mutumin a je a yanke masa hukunci, wajibi ne gwamna ya saka hannu, ba ma sa hannu ba har da kafafuwa ya saka gaba ɗaya cewa wannan mutumin a je a yanke masa hukunci. Ga ainihin wato lauyoyi su zo su yi aiki su ba da kariya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman musulunci sun yi ta wa'azi, sun yi ta da'awa. Yan boko musulmi ku zo ku ba da kariya. Masu surutu, masu magana da sunan human rights su ji tsoron Allah, su sani cewa hakkin annabi ya fi hakkin kowa. Lalle ne muna kira musamman ga gwamnan Kano Khadimul Islam, to a zo a yi wa musulunci aiki, a zartar da hukunci ga wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da musulunci. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka yi tunanin kowa, wallahi ba wanda ya isa ya maka wani abu in ba abin da Allah ya rubuta ba. Kuma wallahi da wannan ne gwamnatin ka za ta samu ɗaukaka, za ka bar tarihi na ƙwarai. Lalle san annabin da gaske ne, san musuluncin da gaske ne. Kuma mu musulmi dukanmu muna kuka, muna nan mun zuba ido muna jira.
Sunana Malam Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan ƙofar Gadon Kaya. Akwai dokoki a ƙasa, kowane tsari da suke tafiya akai yana da kyau a kiyaye shi. Wani hukunci kotu ce ta yanke, kotun da hukuma ta yadda da ita, alƙali ne wanda hukuma ta yadda da shi, kuma ya bi duk abin da ya kamata ya bi na hanyoyin da ya kamata a tabbatar da shaida, duk abin da yake buƙata domin tabbatar da hukunci a bisa wannan ne ya tabbatar da wannan hukunci. Abin da ya rage shine hukuma tana kira kullum akan cewa a zauna lafiya, a bi doka. Bin doka ba zai yiwu sai idan ita hukumar ta kiyaye dokar. Abin da yake wajibi na zaman lafiya shine a tabbatar hukuma an zartar da wannan hukunci. Kamar yadda muka yi bayani, wannan abubuwa sun faru ba ɗaya ba ba biyu ba, muna gani, al'umma tana gani yadda ake ja har magana ta wuce bayan an yi laifin kuma an tabbatar, amma sai ga an kau da kai har abin ya wuce. Shi yasa wani abu yake maimaituwa. Tabbatar da wannan hukunci insha Allah muna fata ya zamo shine zai sa a daina irin wannan abin da ake.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Bello Imam Zare da Abawa.
Sannu zaɓaɓɓe isasshe Annabi Muhammadu, wanda ya zance da zati, shi da shi aka bai wa sallah, wanda in ba dan da shi ba haske bai haske duniya ba.